Sai ka ɗauki keywords ɗin da yana gani.
Mama ka duba kan me tara ka.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan taro da muka haɗu a yau, taro ne na gamayyar haɗaka ta ƙungiyoyi na gidan Architect Ahmad Musa Dangiwa, shugaban bankin bada lamani da kuma gidaje na Najeriya. Mun haɗu wannan ƙungiyoyin ne domin mu jinjina ma shi wannan bawan Allah Architect Ahmad Musa Dangiwa akan irin ƙoƙarin namijin ƙoƙarin da yake yi wurin gina al'umma, taimakawa matasa da ayyukan yi, da kuma ba da jari ga mata da marayu, da kuma taimaka ma jihar Katsina wurin maida ta sabuwa da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. A Architect Ahmad Musa Dangiwa ba wai bako bane a cikin siyasar jihar Katsina, mutum ne wanda da shi aka fara ta, kuma ya ba da gudunmuwar shi 100% akan ci gaban wannan jam'iyya wadda ke mulki yanzu, wanda tun ana adawa ya yi takara ta ɗan majalisar tarayya a 2003 wanda bai samu ba, ya yi takarar sanata su uku, ya yi 2007, ya yi 2011, ya yi 2015. Haƙurin shi da ya yi, bai yi fushi ba, bai zuciya ba, kuma bai faɗa da kowa, yasa yau a shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kira shi ya ba shi jagorancin wannan banki, wanda wuri ne na dukiya al'umma, kuma wuri ne wanda ake zuba kuɗi na 'yan ƙasar nan, wanda tsawon shekara 3 da watanni ake ta gina riƙe da wannan wuri, har yanzu ba a kama shi da cin amana ba ko kuma aikata ba daidai ba a wannan wuri, wanda hazaƙa shi ce da ƙoƙarin shi ta sa ya samu wannan nasarori. Bayan nan wurin, wannan ƙungiya ta wannan ƙungiyoyi na gidan shi wanda suka yi haɗaka sun kalli mutum irin shi, bai kamata a ce an yi shiru ba a zuwa ana yin tarurruka irin wannan ba, domin ƙara mai ƙwarin gwiwa da kuma kira gare shi akan ya ci gaba da yin irin wannan ayyuka na alkhairi, saboda abubuwa guda biyu a rayuwa ba su koyuwa, da abin alkhairi da kuma akasin shi. Da saboda haka abin alkhairin da ake ta Ahmad Musa Dangiwa ne yake yi, shi yasa muka ba kan shawara muka ce mu zo nan wurin domin mu yi taro. Wannan taro ba na wani abu bane illa mu ƙara mai ƙwarin gwiwa akan ayyukan alkhairin da yake. Sannan mu yi kira ga al'ummar jihar Katsina, musamman Katsina da Allah ya azurta ta da mutane hazikai, mutane masu arziki, mutane masu ilimi, da su shigo da dukiyarsu da lokacinsu su riƙa yin kwatankwacin irin abubuwan da Architect Ahmad Musa Dangiwa ke yi domin raya jihar Katsina da kuma ci gabanta. Wannan bankin bada lamani da ni da kai ba mu san shi ba, ba mu san inda yake ba, amma yau idan ka je cutar ne zaka tada ana yi saboda an samu jagoranci na gari. Architect Ahmad Musa Dangiwa tsawon shekara 3 da ya da 'yan watanni yana gina gida a Katsina kaɗai, ba Northern Najeriya ba ko Najeriya, gida 1019, wanda wannan ba ƙaramin ci gaba bane, kuma ana ba da wa'annan gidaje cikin farashi mai rahusa wanda ƙaramin ma'aikaci zai iya ansa. Yau Architect Ahmad Musa Dangiwa ya kawo sabbin tsare-tsare a wannan mortgage bank ta hanyar sanya tsari na wanda bai aikin gwamnati ma ya iya shigowa cikin harkar mortgage bank domin ya amfana. So wannan ba ƙaramin ci gaba bane. Sannan maganar wahala da ake ta yi na samun wannan bashi da kuma gidaje, Architect Ahmad Musa Dangiwa ya mai da komi yau na wannan banki online akan internet, wanda zaka je cafe ka bada ₦100 ka shiga kai browsing ka cike form, idan ka cancanta a baka za a yi maka tambayoyi kuma za a baka, wanda in ba mutum haziki ba mai ilimi da tunani babu wanda zai iya yin wannan abu. Wannan riko gaskiya ce da amana da ya riƙe, shi yasa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yarda da shi, gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ya yarda da shi, kuma duk inda mai girma gwamna ya je yake ba da misali da Architect Ahmad Musa Dangiwa, wanda da ni da ku 'yan jarida mun san haka kuma muna gani a kafafen watsa labarai na ƙasar nan. Dan saboda haka muna kira ga Architect Ahmad Musa Dangiwa ya ci gaba da haƙurin da ya saba, ya jajirce. Mu abin da ya tara mu nan, mun zo ne mu yi fatan alkhairi kuma mu yi mai addu'a akan abin da yake na alkhairi. Allah subhanahu wataala ya sanya ya fi haka, ya wuce wannan matsayin da yake. Mun san jihar Katsina za ta yi alfahari da shi domin zai nema mata ɗa mai ido, kuma muna alfahari da shi a matsayin shi ɗan jihar Katsina, wanda mun yi kira ga sauran masu ruwa da tsaki da hannu da shuni da su riƙa taimaka ma al'umma kwatankwacin yadda ake ta Ahmad Musa Dangiwa ke, wanda wannan abin zai kawo arziki mai ɗorewa, zai hana banga siyasa, zai hana kidnapping, zai hana sace-sace, zai hana cin amana al'umma idan aka ci gaba da koyi da abin da ake ta Ahmad Musa Dangiwa ke yi a cikin jihar nan. So wannan ne yasa muka haɗu nan muka ce mun yi alƙawari za mu kasance tare da shi ko mun wahala ko mun daɗi, za mu kasance da shi wurin yaɗa manufofin shi na alkhairi da kuma tabbatar ma duniya abin da yake yi, wanda insha Allahu mun ɗora ɗan baki nan daga na har yau mu tanadi da izinin Allah. So muna yi kowa godiya.